Fita shigata da fitowata sam ba zan yadda ba. Duk inda mota ta take a fito min da ita. Daga shigata kawai in zo in tadda ba mota.
La haula fi sha'atillahi. A nan kwar gidan? Hajjaji, wane ne ɗau motar nan?
Yanzu na dawo daga ofis, na yi mantuwa da gaggawa. Na fita na ban mota ta a buɗe, mukullin ma na jiki. Na je na shiga na ɗauko takarduna na fito. Ina dawowa na tarar ba mota, an ɗauke mu.
A Hajiya, ki tsaya ki gane maganar nan fa. In dai wannan fa ƙwaƙwalwa ki fa za ta baki ansa fa. Kin wuce mutum biya kwar gidanki ko a kan layi. Kin shiga gida, kin fito, kin tara ɗaya ya gudu, saura guda ɗaya. Ki gaya min waye zai ce ba kai ka ɗau motar ta ba. Ya? Ba na ba da shaidar ɓarawo wallahi.
Allah ya tsine wa tare me yasa kake irin wannan ne?
To shikenan.
Me kuka gyara?
Eh.
To na rantse da billahi lillahi wallahu allazi rahmanu wannan ka.
Shikenan. Za ka fito mata da motar.
Hajiya, ki gane, wallahi na rantse da Qur'ani ban ɗauki mota ke ba.
To yanzu Hajjaju, wane ne ya ɗau motar nan?
Wai ta yi min wai wannan yaron wai da na bar su tare da shi, kuma bai san shi ba, bai san a inda yake ba.
Wallahi ban san shi ba, hajiya.
Amma me yake faruwa ne?
Mota ta aka sace.
Mota?
Ibtila'i.
A garin yaya?
Ka ga ɓarawo nan kawai.
Ya ni barawo? Ya kake cin barawo? Ni na ɗauka.
Nan akwai wani sabon gurin 'yan sanda, akwai wajen 'yan banga. Duk wanda kika ce in ɗauko, wallahi ɗebowa zan yi.
To ko Qur'ani zan rantse. Fyalle fyalle.
A'a, kaga malam. Qur'ani fa, wanda ya san Qur'ani shi ake bashi ya rantse.
Na sani.
Wanda bai san shi ba, ba za a bashi Alƙur'ani ba.
To ban ɗauka ba wallahi hajiya.
Zancen Allah ne.
Wallahi ki ɗauko Qur'ani hajiya.
Dan hajiya, ga kada iya ɗauko ɗan sanda da wuri.
Zan
Wannan aikin ku ne matasa. Ɗan sanda matashi ya je gurinsa kan kanta ya fi saurin zuwa wallahi.
Alhassan.
Ba!
Kwanta da rigima. Kar Allah ya tsine ma albarka.
Kaga da kukanka da kukan tsohon mahaukacin kare wallahi ɗaya suke a gurina.
Wai Alhassan, me yake damun ka ne?
To shikenan. Ko in ɗauko miki 'yan banga ko in ɗauko miki 'yan sanda. In dai kika ban dama ni zan yi wannan.
A'a, ni wani abu yana bani mamaki wallahi. Ya haka da Allah.
Eh.
Kai ne kai ta ne muke ta nema. Hajiya zo, gashi gashi ya dawo.
Me ya faru kake cewa?
Motar hajiya.
Me ya faru da motar hajiya?
Ban gane me ya faru ba.
Me ya faru da Kamar ya motar hajiya?
Baka ɗauki motar hajiya ba ne?
Kai fa ka ji ina yin waya da kai. Ina yin waya zan je karɓi sako a bakin titi. Da ka shiga ka je ka ɗauko waya shine na je na karɓo saƙon kuɗi. Baka je ina yin waya ba? Me ya haɗa da wata mota?
Da. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya. Da.
Eh wallahi na shiga page ɗinku ne a Instagram to kuma sai na ga kayan da nake so. Eh, na yi munching ɗinsu, zan turo miki da su yanzu a WhatsApp, sai ki faɗa min price ɗin, kuma ki turo da account number sai miki transfer.
Kin san me ya faru? Yau na haɗu da wani mutumi a Instagram. Ya min cinikin ₦500,000. Ya ce min nan da 'yan mintuna zan ga alert ɗina.
Ke ƙawata, 500,000 wasa ce? Ki bari ya tura dai tukunna kafin ki ida.
Ni fa kin san matsala ta da ke, kullum bakin ki baya faɗan alkhairi.
To shikenan, ki bari dai ya turo.
Kin san me? Wallahi kin ga ya turo min.
Kin gani?
Har da ma ƙarin 10,000 a kai.
Na gani. Eh, lalle wannan da gaske yake. Allah ya haɗa ni da kwastoma ni ma irin shi.
To, uwar gasa. Dole a in kira shi yanzu in mishi godiya.
Hello? Eh, na ga saƙo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. A haba, kafin safiya ai zaka ga kayanka a Kano. Yanzu yanzun nan zan haɗa maka kaf kayanka in turo maka su. To shi kenan, na gode. Aha. Kai, irin wannan kwastoma haka, ai dole in dinga kiransa akai-akai ina gaishe sa.
Gaskiya kamar dai kamata.
Mm?
Ka ce a ƙaro ma ruwan shayin ko yayi haka? Ya ishe ka haka? Alasan, Alasan.
Ai yau dai Allah ya tona asiri. Komai magana ta fito. Asiri ya tonu. An kama ɓarawon mota.
Alasan?
Ya?
Wani irin ɓarawon mota? A ina kuma?
Tsalha mana. Tsalha ka kama shi ne ɓarawon.
Da Allah dakata, Alasan. Mu kuma gaba ɗaya fa nan unguwar faranka ta kaf ɗinta da kake gani, ba mu da wani mutum a unguwar nan sai dai Alhaji Dalha. Ba mu da wani Dalha a unguwar nan.
Sai dai kai ka kirawo shi da Alhaji Tsalha. Amma ni na fi ƙarfin na kirawo shi da Alhaji Tsalha. Har yanzu banda ma Allah ya kawo min karar arziki, ni ɗin wasa ne? Ni ɗin ba wasa ne ba.
Alasan, bari in fito maka a mutum in gaya maka gaskiya. In kuna tare da mutum ka gaya mar gaskiya. Kai yanzu har ƙiyayyarka da kai da shi ta kai ka zo ka kala masa sharrin sata. Mutumin nan in ya ji kai masa wannan abun fa, in ya ɗaure ka duk garin nan ba mai iya fito da kai. In gaya ma gaskiya, kar ka yadda a rinka jin zantuttuka a bakin ka sana fita. Hibzin lisanihi, ka kiyaye harshen ka fa. Eh.
Kai ne ka je Islamiyya, kai ka san wannan. Amma ni yawon gulma ya hana ni zuwa makaranta, ka rabu da ni kawai. Eh, komai duk abin da mutum yake yi akwai ranar da dubunsa za ta cika. To yau dubunsa ta cika. Ka gane ko?
Wai gani kai ko kuma gaya maka aka yi sata, ko kuma a kawai ƙahar ne kawai da sharri kake so kawai ka zazzage buhu na ƙaharu da sharri?
Yaro ne kai, ni yanzu daga nan kafin zuwa ƙarfe 9n dare sai na kwana ina zagayawa ina zancen nan. So nake guri guri a ji wannan zancen. Ai baka sani ba, ka san ni daman ban fa yadda da hanyar da yake samun kuɗi ba. Ina zuwa in ya wawuro ba shi da wani kifa sai satar motocin mutane. To yanzu gashi dubu ta cika.
Alhaji Dala?
Eh, ai dubunsa ta cika. Ya je isa ta isayar, isa ta isayar. Kawai in gaya ma sai gashi abin ya zo unguwarmu. Ka gane ko? Ai a ƙarshe sai ya kan mai uwa da wabi. Sai ya saci motar wata hajiya unguwarmu. Yanzu dubunsa ta cika kuma an kama shi, kuma ina da tabbacin za a riƙe shi. Kaga wannan magana ta ƙare kenan. Ita wacce ya aura tana ta wani holoko, tana ta wani torokon banza. Kaga yanzu ta gane cewar ɓarawo ta aura.
Kai da Allah saurara mai kan cofa. Kar ka bari wannan zancen ya fita a bakinka. Gara ka ƙyale su diddiga kaya, su ne mazauna unguwa. Daga tasowarka daga dakata ko sati 2 baka yi ba har za ka ara ka yafa har kana da bakin magana. To in baka yi wasa ba sai dai ka tattara ina ka ina ka bar nan gun. Ba za a zauna anan ana cin naman dan uwana musulmi ba ina gani.
Kai, kar ka kuskura ka gaya masa magana wannan. Akan ya goyi bayana akan gaskiya. Nawa ne, nawa ya haɗa ma?
50 ne.
Naira 50 ne?
Naira 50 ne.
In ka gama sha ka bashi naira 50 ɗinsa, in ka ɓaci da mutuwar zuciya wata ran ka gano wani ɗauka za ka yi. Wannan maganar haka take, ba zan canza ta ba. Yanzu daga nan zan rinka zagayawa lungu lungu, sako sako. Daga nan zuwa a salatin Allah da zai za masa hukunci.
Da Allah ku dakata, ba zai yiwu a zo ana cin naman dan uwana musulmi ɗanye a nan ba.
An ya dakata, an kama ɓarawo. Ba ne ɓarawo ba. Ɗan uwan sharu da ɓarawon nan, shi kwa ɓarawo ne, shi kwa ɓarawo ya yi ɗa. Tsada kwa ɓarawo ne, ɓarawon mota ne.
Kai kuma dai munafiki ne kai.
Yawwa, Allah ya taimake ki. Barka da asuba. Barka da asuba. Ai tun sanyin safiya nake gurin natsi.
Lafiya Alasan kake
Eh, a'a ba lafiya. Wato hajiya, na zo ne akan maganar motar ki.
Ai na ce ni kai wa Allah ya isa.
Ne maka Allah ya To ka tona.
To zan sake tona maka asiri kuwa. Tunda ɓarawo ne kai wallahi.
Kuma wallahi barin gaya idan tunaninka iskanci, zan nuna maka nawa yaninka na ka sau miliyan.
Eh. To. Shikenan. Ai daman dole ka ce kafi ni iskanci tunda kai ɓarawo ne kai. Tunda kai ɓarawon mota ne kai. An galo kawai kai ga ka an ga.
Eh. Ah. Da wuyar sawa farali su kula abin ya taɓa raina alilin tamade. A farkon dafa inki.
Amma gaskiya ka yi girman kwabo.
Ba girman wa ba?
Ka yi girman kwabo.
Dama girma yana gurin raƙumi. Ka banni in rausaya. Baka san yanzu harkar ƙasar nan ta zama kiɗa ba ne? Dujal ya kusa bayyana. Za a ga masu tallan magani da rediyo. Shikenan ni ina shayi ba kiɗa. In zauna in tashi a sara. Barin gaya ma da aka yi solo aka yi abu. Yanzu ba labari. Ha? Da ne aka yi kiɗa aka yi solo aka yi mamin, yanzu sai saura. An gama cin kashi saura gyara. Ha? Ka bari mu rausaya kawai kana wani.
Salamu alaikum.
Allah ya baka yawan rai. Kai ka matsa matsa, Alhaji ya zo kana ga kafaɗar talaka ga kafaɗar Alhaji ya hujjat.
Ah, inu.
Alhaji, ai an babba mutane indomi an shashsha shayi, dama zaman jiran ka muke.
To ni ba wannan ce ta kawo ni ba. Maganar gaskiya ce ta zo in faɗa kowa iji don kowa ya fahimta. Abin da Alasan yake yi na yawo da ni a bakinsa ina cewa wai ni nan da ni aka haɗa baki aka saci motar manaja, ban san wannan labari ba, ban san ya aka yi ba. To shi sa na ce bari in zo in same ku in muku bayani.
Haba Alhaji. Ai daga ganin biri yayi kama da mutum Alhaji. Ai duk mai hankali mai tunani wanda ya san ya kamata ya san abin da yake. Ai ka fi ƙarfin kai sata Alhaji. Ko sata za ka yi ka fi ƙarfin kai ta mota. Sai dai da biran ₦10 a zana a kwasa. Kai da kake a jikin gwamnati Alhaji. Ha?
Haba haba Inusa. Kuma yaron nan da aka ce ma an kama shi a ɓarawon motar manaja. Ni fa ba wata alaƙa tsakanin da yaron nan. Ran da aka kama shi ma mata i kawo mu.
Subhanallah. Amma gaskiya Alhaji an yi girman kwabo.
Ban gane an yi girman kuma ba. Da akalin da ɓarawo ba. Gwamma a ce mai neman mata sai in dandanna ma ashar.
Kai baka da hankali Alhaji, za ka riƙa cewa wannan magana? Kai baka da mutunci? Ga kafaɗar ka ga kafaɗa Alhaji.
Wannan yana shan shayi nan ko baya sha?
Ya
Ina sha ko baya sha?
iya sha Alhaji. Yana sha.
Kai kwana 6 baka bashi ba.
Ni Alhaji laifin ka ma zan gani? Ni so nake a taɓa ka? Ha? Alhaji tafi fushin ka fa gara gobararen sallah Alhaji.
Wannan shine abin da ya kawo ni dan ka ji dama kai ne mai tare mutane a wurin.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Ba ni da alaka da sace motar manaja. Fahimci wannan.
To yanzu Alhaji a ɗan samu ɗan wani abu mana mu kewaya ni in je in wayarwa da mutane kai akan sharri akai ma.
In an yarda shi ke.
Ka ji ko? Kana zuwa kana cewa ya girman kwabo irin wannan sai ka lalata min ɗan abubuwan da nake samu a ƙarƙashinsa. In ba dan shi ba ma shayin na yi.
Wai kai je ina ka shiga da dare?
A ba kallon bal na tafi.
Ku kullun kallon bal kallon bal.
To da ka zauna zaman tsoka ya gwanda ka tafi gidan kallon bal.
Ga sinima nan ka je kai kallon fina-finai mana. Kai, gaskiya mutumin nan baya kyautawa kansu wallahi. A ce makociyar kama ba za ka ɗaga mata kafa ba. Haba.
Subhanallah. Shi haba. Ni fa dama lamarin mutumin nan yana bani tsoro.
Haba.
A ce duk shekara mutum sai ya je aikin haji. Ashe da kuɗin sata yake zuwa. Kai.
Barawo ne kenan kawai.
Da kun ci gaba da hirar ku ai Allah ya sa na ji duk bayanin da kuke yi. Wato wannan ɗabi'ar fa ba wai ɗabi'a ce kyakkyawa ba bayan Allah. Ba ku da aiki shikenan sai dai ku zauna in mutum ya shige, musamman wanda ga Allah ya rufe masa asiri. Shikenan ba ku da aiki sai ku dasa hirarsa Shine kaza, shine kaza, kuma ba ku ji ba ku gani ba. Wannan ba kyau. Wannan ma fa yaron da kuke zargi da kuke cewa wai ai an yi sata, an yi, ni ba fa ni ne ɓarawon ba. Yaro ne isa ci motan nan. Ban san shi ba ta wannan harkar. Iyaka ni dai na san harkata da mu'amala ta da shi, kawai yakan je ya kawo mun mata ne. Kurum.
Subhanallah. Malam, kake faɗa wannan mummunar kalma.
Subhanallahi, ka tsaya ka ji karashin magana da na gaya maka? A'a, ce ba ne suke mun, a'a, wanke wanke suke mun, me suke mun? Kuma in ma na nemi matan, matan ku na nema? Ko na nemi kanwaka?
Allah ne ya kiyaye kar wadarar ka faɗo gidanmu.
Sai ka bari sai na faɗo in ma za ka ci mutuncin nawa. Amma ba yanzu ba. Kawai dai kuna bakin ciki ne, Allah ya rufa min asiri. Ya za a kaɗe ni, ya za a ci mutunci na. To ku yi hankali, ku yi hankali Allah. Eh, shi Allah baya masa irin wannan abu na ɗin. Ina so kun fahimce ni. Kai gashi ka yi gemu. Kana zaune da gemu sai ka ce gaske.
Gaskiyan ne kuwa.
Wallahi ba gaske ba ne. Ai munafunci kake yi. Ai ban Allah da gemun ka da gemun cibanau. Sai yanzu ku.
Sauka lafiya, Allah tsare.
Ban kawai a kan Najeriya. Duk abin da kake takama da shi na iya. Karamin dan iska. Kaga.
Yaya?
Zo dan mara mutunci.
Ban gane dan marar mutunci ba.
Kwarai kuwa.
Kai gafara nan. Sha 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 bi gidaje wanda bai san me aure ba.
Waye bai san Waye shashashan?
Kai ne, kai ne. Kai ne wallahi.
Kai ne shashasha mai shashan wani waje.
Kai gafara nan.
Kai ne shashasha mai shashan wani waje.
Sai kai.
Kai ni zaka duba ka ce mu shasha?
An gaya ma.
To bari in gaya ma. Zancen zuwa ka dinga bata mun suna a cikin garin nan, kasuwa, mazaunan maciya ko wani waje, ta ƙare kwata-kwata, na daina wahala. Wallahi zuwa ne babbace ka, billahi allazi la ilaha illa huwa.
A banza man kare.
Ko?
Kai da ka kashe min aure na, ina ƙaunar mace. Aure ka raba aure ka aure min mata. Rigima ni da kai hatta ta sara wallahi.
Na tambaye ka na ce gaya min ayar da ta ce kar wannan ya saki mace wannan ya aura.
Babu aya, amma ka san cewar ka jangwalo rigima tsakanina da kai.
To shikenan.
Kuma
zancen ka je kana wani zuwa ka ɓata mun suna a wannan guri, ka ɓata mun suna a wannan kasuwa, ka ɓata mun suna a wannan, ta kau, na daina.
To shikenan.
Gwamma in babbace ka.
Shikenan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa in babbace ka.
Shikenan.
Da abin da zai faru ya faru.
Ai ban fara ba.
Au.
Wallahi duk abin da zan yi ban ma fara ba. So nake na dangana da gari malamai su fara huɗu ba kan kara na Juma'a. Kai fa laifukan ka bi ne suka fito.
Kamar yaya?
Laifin ka bi ne ya fito.
Eh.
Na farko ga kaɓarawo satar mota.
Eh.
Na biyu yawon neman matanka, ni yanzu matar taka ma, matar ta ma tsoron dawo da ita nake.
Saboda Eh, ga mai ciwo ka ta ɗauka.
Saboda fargaba ciwo. Duk yanda zan bin gaya mata sai na gaya mata.
To yanzu ba na tunanin za ta saurare ka.
Ƙarya kake.
Allah wallahi.
Ƙarya kake wallahi.
In ta fito din ma ba na tunanin za ta saurare ka.
So nake na dangana da gari malamai su fara huɗu ba kan kara na Juma'a.
Au to.
Ina kawai burina.
Ah, to ai wannan tisha kana na wannan an yi an gama.
To shikenan.
An yi an gama wannan.
Shikenan.
Wallahi ka san Allah, ka san Annabi. Billahi allazi la ilaha illa hu in baka yi wasa ba.
Eh.
Zan maganin ka.
Kai barawan mota. Ba kai ba ne barawan mota.
Shine wallahi, shine
Barawan mota kai.
Ni ne barawan A ina?
Kai ne barawan motar nan. Shine barawan motar nan.
Shine barawan mota.
Ta ina?
Barawan mota ne kai.
Gaya masa kai.
Kai ne barawan mota.
Ni?
Barawan zo nan barawan mota.
Wallahi shine samu.
Hello, ranke daɗe. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ai wannan karin ba a iya waya za mu gaisa ba, har a zahiri ma za mu gaisa. Wallahi yau kwana na 3 a garinku. Na zo yin wasu ɗan harkoki ne, shi yasa ban samu dama na kira ki ba. Kuma wallahi gobe nake son in koma Abuja saboda akwai abubuwan da zan yi a can. Ah, zai ya kamata mu gaisa ɗin. To ba matsala, sai kin zo. Okay, bari na miki texting ɗin address ɗin. Alright.
Wow.
Hello baby. Don Allah kana ina? Aron mota nake son ka bani. Eh wallahi kaya nake so in kai wani waje, ka san motata ta yi ƙarama da yawa. Ba sai ka zo ka kai ni ba, ni kaɗai nake son in ji. Don Allah baby kai sauri ka kawo mun, don ana jira na in kai kayan. To bari in shirya kafin ka zo. Thank you very much, sai ka zo.
Irin wannan kaya haka sai ka ce za ki kai wa Bill Gates?
An yi kai ne bilgen nawa.
Kin ga waɗannan kayan idan na siye su za ki iya karya ni.
Ga su nan. Na kawo musu kasu gaba ɗaya.
Ga lemu. Isa min ɗin kanki ko in sabon ɗinki?
Zuba mu.
Na gode sosai da kika bani damar sabon ɗinki. Eh wallahi, saboda kwana na 3 a garin nan naku na ɗayin wasu abubuwa ne sun tare ni. Sai yanzu zan tafi kawai, ke kaɗai nake jira.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Sai ranar da zaka tafi sannan zaka kira ni na yi fushi.
A'a, ki haƙuri ranke ya daɗe. Ki haƙuri. Kin ga a bakacin laifin da na yi miki zan sai kayan nan gaba ɗaya.
Hello, assalamu alaikum. Samira, ina gajiya? Ya kike? Ko kira ni ku je an to gida. Eh?
Kin gani? Allah na gode maka. Allah ya bayyana gaskiya. Abin da ake munafurci ake dora min abin da ban duk ban gani ba. Yau ga Allah ya bayyana gaskiya. Mota ta fito. Yau ne kuma na ɗauki alkawarin na dasa ɗan cin mutuncin wannan ɗan yarinyar Alasan da yake bi gari yake cin mutunci ne, ake mun ƙarya, ake mun ƙage. Bana sai yi maganin sa insha Allah.
Muna goyon bayan ka, Alhaji.
Kai kuma bari in gaya ma Dauda, duk inda yaran ne yake ka fito masa shi wallahi.
Yawwa.
Oh, ni fa
Mana shiru.
ba motar sata na siya ba fa.
Yi mana shiru, duk bayanin nan ba a nan za ka yi, sai mun je can za ka yi shi.
To gudu zan yi ne? Ha.
Yallaɓai, kayi laƙwaƙwai laƙwaƙwai hannu a aljihu, dole ya mai da abin wasa mana.
Da ganin ka baka da gaskiya.
Duk ba shi ya haddasa wannan fitinar ba.
To.
Ha? Alhaji, ina baka shawara wallahi kai mar asiri.
Ban gane masa asiri ba. Har wannan ya san masa asiri?
Kai, ya aka ne?
Gurin wani malami.
Yaya aka yi?
Yawwa.
Ka san ni na so na ga ana harkokin irin wannan.
Eh, dole ka ga ana harkoki mana.
Ya me ya faru?
Yawwa.
Yalla bai, ya aka yi ne? Komai ya farko zai yi ƙarshe. Daman na san cewar ka ga tsalha, ka ga rikita rikitar ka wata ran sai ka rakito ƴan sanda kwar gidan nan. Nan ka rakito kenan ba da shaidar ka ko? To kai baka isan ba da shaida ba. Ai gashi nan.
Shikenan.
Ƙarya ke.
Ai, yallaɓai. Ai gashi ma shi ne ya sai da min motar satar.
Ban gane gani ba. Ban gane gani ba. Ka gan shi fa kuma na ce gashi kuma ku ce gani. Fi sabilillahi. Ranka ya daɗe.
Shi ne ya sai da motar sata.
Wallahi tallahi na rantse maka da Allah ƙarya yake mun, wallahi tallahi ranka ya daɗe.
Yi mana shiru, munafikin banza munafiki. In mun je ƙwallo za ka yi magana.
Kai kai.
Dan Allah kar ka kwala mu ranka ya daɗe.
A'a, ran kai daɗe, zo ka ji. Ba wannan motar ba,
Eh, ba
amma ni da shi muke sayan motar sata.
wannan gaskiya ne.
Eh, muna sai da motocin sata ni da shi.
Eh, ni ɗin ma ina da wata 'yar magana.
To,
Tsalha gashi nan tsaye tsalha. Na taɓa saida masa motar sata.
tantan, tantan, tantan ɗin nan.
Ya? A moluwe dai.
Takardar da aka kawo na karɓa takardar motar ita kuma mai ce amfani yan sandan ma ka nuna musu za su gane cewa bata zata bace kuma ranka yi ƙaryar da yake yi.
Eh.
Wannan fa zancen akalla an fi shekara 7. To tayar motar ma yanzu na ce ga yan ta na yi ƙarya.
Ai, ka saya dai.
Amma dai ya saya.
Ɗan sandan ƙwalli ne.
A don Allah kar ka kwalla ni da ƙasa ranka ya
Ɓarawon banza.
Ɗan to.
daɗe. Dan Allah kar ka kwala mu ranka ya daɗe. Dan Allah ka taimaka.
Ni alhamdulillah, na gode Allah. Ga motata ta dawo. Duk da dai an canja mata fenti dai. Ita.
Barka, sannan ka, ina gajiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Kayan ne haka?
Su ne, ga sunan na kawo.
Gaskiya ne. Ai da mace ne bara in kira ki kafin in tafi. Wallahi.
Allah sarki, ai ka san ba kwa zama guri ɗaya.
Gaskiya ne, ke sa harkar kasuwancin ba zama.
Gaskiya ne.
Amma dai kafin wannan, bari in kawo miki lemu ki sha.
A'a, na gode.
Gaskiya sai kin sha.
Kana so in sha kai min kamar yadda kai wa Samira ƙawata ko? Ka sace min motar ne ma?
A'a. Tsaya, tsaya, da Allah kuma.
Mu je mana mai wani. Mu za ka zare wa ido? Yalla mu je. Mu kai shi mota.